A jiya ne 'yan sanda suka samu nasarar cafke fitacciyar jarumin fina-finan Hausan nan Hadiza Gabon a filin sauka da tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano, inda take ƙoƙarin barin Najeriya.
Ai ko a rowa wata tafi wata. Kare ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Kowa dai ya san rigimar da take tsakanin jaruma Amina Amal da kuma Hadiza Gabon, wanda a kwanakin baya rigimar tasu ta yamutsa hazo, musamman a cikin masana'antar Hausa fim, wanda wannan rigima ta ɗauki hankalin mutane da yawa. Wannan rigima dai bai wuce zargin maɗigo da Hadiza Gabon ta bayyana cewa Amina Amal ta yi mata sharra akan wannan zargi ba, inda daga bisani Hadiza Gabon ta ɗauki hukunci a hannunta, inda nan take wasu manyan lauyoyi suka shiga cikin wannan magana da zimmar za su ƙwato wa Amina Amal haƙƙinta. Amma sai a jiya aka samu nasarar damƙe wannan jaruma Hadiza Gabon. Wannan labari ya fito ne daga bakin jarumar Amina Amal, inda ta sanya a shafinta na Instagram ta bayyana cewa Allah mun gode maka, domin a jiya mun samu nasarar samun wacce muke ƙara a airport tana ƙoƙarin barin Najeriya, har court ta yi serving ɗinta da court summon. Now court proceeding begins 10 June 2019. May the justice prevail by God's wishes. In ji jaruma Amina Amal.
Ai ko a rowa wata tafi wata. Kare ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Idan ba ku manta ba, dama dai kimanin lauyoyi 12 ne suka bayyana cewa za su tsaya wa wannan jaruma Amina Amal a kotu domin kwato mata haƙƙinta. Idan ba ku manta ba dai, Hadiza Gabon ta yi wa Amina Amal dukan tsiya akan wannan zargi, inda a wani bidiyo da ta fitar Amina Amal ta bayyana cewa ba shatin kebul ne na dukan da Hadiza Gabon ta yi mata. Ko a kwanakin baya sai da aka jiyo lauyan wannan jaruma Amina Amal yana bayyana cewa a yanzu haka tana da matsalar ciwon kunne sakamakon wannan duka da aka yi mata. Mutane da yawa dai suna bayyana cewa wannan hoɓɓasa da Amina Amal suka yi na kamo wannan jaruma Hadiza Gabon bai wuce ganin yadda aka ce ta durƙusa ta bai wa Mustapha Naburaska haƙuri a kotu ba, wanda jama'a da yawa suke bayyana cewa wannan abu da ta yi ya karya mata alƙadari, ya sanya har Amina Amal ta daɗa fusata da wannan abu da aka yi mata. Mu dai fatan mu Allah ya sasanta wannan al'amari, Allah kuma ka ɗora mu akan turbar daidai, sannan ka yi riko da hannayenmu a dukkanin wasu al'amura.